Muna cikin tafsirin Suratul Bakara, inda jiya muka yi bayanin yanda takaddama ke kasancewa tsakanin masu imani na gaskiya da kuma munafukai. Idan munafukai sun ji wa'azi daga masu imani, ba su karɓar imani, ba su karɓar wa'azin. Idan malamai suka yi ma munafukai wa'azi, a koyaushe al'adar munafukai ita ce su riƙa musu, suna jayayya akan wa'azin. An ce musu kada ku yi barna a cikin ƙasa, ƙalu inna ma nahnu muslihun. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya shiga tsakani, ya raba wannan faɗan, ya raba wannan jidalin, ya ce lallai munafukai su ne masu yin barna, su ne masu yin fasadi. Sai dai da yawan lokuta aikin suna yin shi ne ba tare da sun sani ba. To a aya ta 14 sai Allah madaukakin sarki ya ce wa idza laqul ladina amanu qalu amanna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون.
Allah madaukakin sarki yake ci gaba da siffanta mummunar ɗabi'a da kuma mummunan halin munafukai. Yace daga cikin ɗabi'unsu da kuma siffofinsu shine wa idza laqul ladina amanu, idan suka haɗu da waɗanda suka yi imani, ai idza laqiya haula'il munafiquna almu'minina, idan waɗannan munafukan suka haɗu da muminai, aw jalasu ilaihim, ko kuma suka zauna wurin waɗannan muminan, ana taɗi ana fira, qalu amanna ko sai su riƙa cewa amanna, mun imani, ai amanna ka imanikum, ai kamar yadda kuka san kun imani, mu ma mun imani. Kaga suna bayyana ma mu'minai imani ko? Kamar yadda Allah madaukakin sarki yake ba da labari a ainihin suratul munafiqun, idza ja'aka almunafiquna.
إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون.
Allah madaukakin sarki ya ce idza ja'aka almunafiqun, ya annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, idan munafukai suka zo ma, qalu nashhadu innaka la rasulullah, suka ce maka lalle mun shaida kai manzon Allah ne, suka zo maka da zaƙin murya da daɗin baki, domin dama yana cikin sha'anin munafukai yawan daɗin baki. Har ma malamai suka ce idan ka ji mutum ya faifaye daɗin baki, ya faifaye, to ka tuhumce shi da munafuci, domin wanda ba munafuki ba a koyaushe yana faɗin gaskiya ne ko? Ita kuma gaskiya ba ta faye zaƙi ba, da yawan lokuta gaskiya ɗaci gare ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce qulil haqqa walau kana murra, ka faɗi gaskiya ko da ta kasance mai ɗaci. Ashe wannan ya nuna al'adar gaskiya a koyaushe ɗaci gare ta ko? To su munafukai za su zo maka da zaƙin baki suna ce maka nashhadu innaka la rasulullah, mun shaida tabbas cewa kai manzon Allah ne. Shine Allah madaukakin sarki ya ce shi dai Allah ya shaida cewa kai manzon Allah ne. To kuma wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun, Allah ya shaida cewa lalle su munafukai maƙaryata ne.
Imanin da suke bayyana maka ƙarya ce suke maka, ba su yi imani ba. A karance-karancenmu na kwanakin nan mun san da haka, mun san da siffar munafukai wajen laɓewa su shirya ƙarya su zo ma mu'minai domin su yaudare su ko? Mun san halin su na yaudara, yukhadi'una Allah wallazina amanu wama yakhda'una illa anfusahum wama yashurun. Duka abin da suke ƙoƙarin bayyana ma mu'minai yaudara ce kurum. To sun zo wajen mu'minai sun ce amanna ka imanikum, mun imani tamkar irin naku imanin. To amma kuma a ɗayan ɓangaren, wa idza khalau ila shayatinihim, ai wa idza raja'u ila ru'asaihim min al-yahudi wal kuffar, idan suka koma ma manyan su na daga Yahudawa da kafirai waɗanda suke horon su da ƙaryata manzon Allah, waɗanda suke turo su cikin musulmi domin su saurari asirin musulunci, waɗanda suke izo su domin su yi farautar musulunci, su ruruta wutar fitina tsakanin musulmi. Ƙalu sai su ce musu inna ma'akum, mu muna tare da ku, inna ma nahnu mustahzi'un, ai muna izgili ne kawai ga mu'minan. Wato su ma kansu manyan Yahudawan da ko manyan kafirai masu tura munafukai domin su yi musu farautar musulunci, sun san halin munafukai ba mutanen kirki ba ne. Don haka akai-akai sai su riƙa bincikansu. Jiya fa mun ji kuna faɗa musu cewa kun imani, imani na gaskiya, kuma kun san mun san halin ku, muna jin tsoro. Sai su ce musu haba, ai inna ma'akum, ai mu muna tare da ku, tarayyar nan da kuka sani tana nan daren daƙyam, innama nahnu mustahzi'un, ai izgili kawai ne muke musu. Sai su ce to ai da mun zaci cewa kuna faɗa musu imanin ne da gaske, kuna nufin kun yi imani ko rabu da mu, amma tunda ba ku rabu da mu ba, kuna nan tare da mu, kuma ku ne muna aikin mu yadda muke buƙata, to ga check na miliyan kaza a jiya ƙara a sai ma yara kaji ko? Ko ba haka ake musu ba? Kwangila ce, contract ce suke ɗaukowa ta ruɗa addinin musulunci, wanda babu shakka ba za su samu nasarar yin haka ba. Duka ƙoƙarin da za su yi daga ƙarshe Allah Maɗaukakin sarki zai rusa su. A haka ne kake ganin yau an wayi gari aminci ko da tsakanin musulmi ya karantu. Yana da wuya wani mutum ya iya amince ma wani mutum. To wannan saboda yawan munafukan da muke da su ne a cikin al'umma. Munafukai kuma nau'i daban-daban, mataki daban-daban. Ba sai wancan munafucin da ke tsakanin Yahudu da ainihin waɗanda ake turo muna su zo muna da shirarowar Yahudawa ba. A'a, munafuci a kowane irin yanayi. Idan kasuwanci ne akwai munafuci ciki ko? Aikin gwamnati ne akwai munafuci a cikin shi. Haka ma kai duk da ɗalibai waɗannan masu karatu a makarantun ne, jami'o'i ne, ko wasu makarantun ne dai daga cikin makarantun nan yau da kullum, to su ma kansu akwai munafuci a ciki. Yau babu inda za ka zauna a doron ƙasa kaga al'umma ta taru mutum biyu, uku, huɗu face akwai munafukai ciki. Sun zo ne abin da ake yi a cikin al'umma ba shi suke ba, abin da ya zo da su daban, manufar da ta kawo su daban, suna da nasu shaidanu waɗanda idan sun ɗauki asiri, sun ɗauki wasu bayanai sai su sheƙa su faɗa ma waɗancan shaidanun. Lokacin da ake cikin majalisa ana zantawa kuma sun fi kowa zaƙin baki, sun fi kowa kaifin baki ko? Suna nuna cewa mu ne kan gaba, amma wallahi da an watse kuma sai su lallaba su je wajen shaidanunsu. Akwai majalisu da ake zama da shaidanun. Munafukai za su samu lokaci wanda suke cimma shaidanunsu suna zantawa da su. Sai su kai musu labari, to lallai yanzu a cikin al'umma akwai malam wane da malam wane da malam wane. Suna nan ba dare ba rana, sunnar annabi kawai suke karantar da mutane.
Idan ku aka ƙyale su nan kwana 2, to sunnar annabi za ta game kowane gida. Don haka su buƙatar su sun faɗa ma munafukai domin a ɗauki mataki a hana ma sunnar annabi kai ko ina. Shi ko wallahi ɗan adam yayi kaɗan da ya tara sunnar annabi. Idan tutar sunna ta tashi tsaye, wallahi babu ɗan adam da ya isa ya sauke ta. Sai a faɗa musu ai sunnar annabi na nan tana ta yaɗuwa, samari na nan suna ta rungumar sunna, dattijawa na nan suna ta rungumar sunna, matan aure a cikin gidaje suna can duka sun zama ahalin sunna. Sai munafukan su fara ɗaukan mataki. To menene mataki? Sai a ce to ai mataki a talautar da su. Idan an talautar da su dole ne su bi ko? Wannan ya faru ga Abdullahi bin Ubay bin Salul. Wallahi wasici suke ma juna, la tunfiqu ala man inda Rasulullah.
هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا.
Allah madaukakin sarki ya ce humul ladina, su waɗannan munafukan su ne waɗannan da yaquluna suke cewa la tunfiqu ala man inda Rasulillah, kada ku ciyar da dukiyarku akan waɗanda suke tare da manzon Allah. Waɗannan da suke tare da manzon Allah to kada ku sake ku ba su dukiya. Idan kuka ba su dukiya ƙarfi za su yi, idan suka yi ƙarfi ko mutane za su gane gaskiya su riƙa shiga cikin addinin Allah afwaja. Don haka ku yi ƙoƙari a taushe su. Kun ji wasicin da munafukai suke ma juna ko? Idan suka ga alamun nasara ga muminai kuma za su riƙa amfani da halissansu masu zafi suna nuna irin abin da ke cikin zuciyarsu. Wallahi munafiki bai taɓa buƙatar ya ga nasara ko wani ci gaba ya zo ma addinin Allah ba. Kuma inda kake iya gane munafiki a duk inda yake shine idan wani alkhairi ya zo ma addinin Allah ka dubi fuskar shi. Wallahi zaka ga ya ma fuskan nan kamar limamin wuta. Zaka ga idanun shi sun yi jajir. Amma yau idan aka ce maka wani yahudanci ya ci gaba a cikin al'umma fa, su ne masu bushara. Za ka gan shi cikin mutane an fito ana ta fara'a ana murna, baki har ga kunnuwa. Dariya kawai ake yi, hauru sun buɗe, ba baki bai rufuwa. Ya ji daɗi domin wani al'amari na yahudanci ya samu ɗaukaka. Kuma su ke ƙoƙarin yaɗa al'amura na yahudanci, al'amura na shirki, al'amura na barna, suke ƙoƙarin yaɗa su. Idan ko ka zo mishi da fira addini fa, sai ka ga yana ƙoƙari yana taushe ka ko? Wallahi ba su son su ji ana ambaton Allah. Da ka zo musu da wani ambato na addini za ka ga suna ƙoƙarin kwaɓe ka. Ba su so su ji ana cewa Allah. Wala yazkuruna Allah illa qalila. Tuna Allah ma ba su yi sai kaɗan. Idan ka ga munafiki ya tuna Allah, to ya samu wata hasara ce. Ya je a kasuwanci ya samu tawayar dukiya ko kuma yan fashi sun sallama mishi, ko sun buge shi akan hanya, an ɗauko shi an kawo shi gida, sa'an nan da ya san Allah. Ai al'amari ne na Allah, Allah dai ya tsare, Allah dai ya taimaka, Allah dai ya mai suwa da alkhairi ko? Sa'an nan ake tuna Allah. Ko kuma in ka je yana tuna Allah fa, to wata buƙata ce gare shi. To yanzu ana cewa a roƙi Allah, Allah ya taimaka muna, muna cikin matsala kaza, ko kuma muna neman wata buƙata ga Allah. To a lokacin nan ne kurum idan ya samu dukiya fa ya samu arziki, to ya manta da Allah daga wannan lokacin. Kuma idan ka zo ka ce mishi Allah, wallahi ji yake kamar ka ce mishi sama da ƙasa za su haɗe. Bai so ya jana ambaton Allah. Idan aka ce hayya alal sala hayya alal fala, ya dinga zagin limamai da ladannai ko? Haka suke yi, da sun ji an kiran sallah sun fara zagi. Kai, waɗannan limaman sun cika tsangwaman mutane. Wallahi wani abin da yake faɗi ya kamata ma wallahi a yi yanda ake yi ƙasar waje. Kawai kiran sallah ya zama indo. Idan an tashi kiran sallah sai a tura maka ta waya, sai ka ji kiran sallah ta wayanka.
Ko kuma a cikin masallaci nan, cikin masallaci nan kawai dai spiku suke, amma kada a ɗaga su sama. Wallahi akwai wanda na je yana faɗin haka. Na ce, halan kai baka da imani. Ya ce a'a, ai akwai right, kowane ɗan adam yana da nashi right. Saboda ai akwai kiristoci su, idan aka yi kira ana damun su, don haka kowane ɗan adam a bashi right. Nace idan suka sawo kiɗe-kiɗen su akan hanya, suna tallace-tallacen su, suna kula da akwai musulmi, ana kula da right wajen kiɗe-kiɗe. Ko kuma idan ka je bakin coci-coci ɗinsu, akwai kuma wani right wanda suke kula da shi. Waɗanda suke zaune a unguwanni inda akwai coci-coci, ya suke kasancewa? Ba bacci cikin dare, kiɗi ne har gari ya waye. Sannan idan ka je inda yake akwai gidajen disco fa, su ma a haka. Don haka babu inda yake da right sai kiran sallar da za a yi na mintota kaɗan da kuma sallar da za a yi ta mintota. Inda ma irin sallar da ake lokaci annabi ce wadda ake daɗewa. To yanzu marasa lafiya sun yawa da masu rauni, ko raunin jiki da raunin imani yanzu sun yawa. A lokacin annabi idan aka kabbarta sallah ma za a ci gaba da karatu. Wallahi Abu Sa'id al-Khudri ke ba da labari, za ka iya kama raƙuma ka soke ta, ka yayyanka raƙuman, ka kakkasa namanta, ka rabe shi, ba a yi ruku'i ba. To da yake yanzu masu rauni sun yawa, mara lafiya sun yawa yanzu, a can da ba su. Ɗan lokacin da za a ɗauka ƙalila ana sallah ya zama public disturbance. Halayya ta munafukai kenan. To a duk inda ka ga mutumin da bai son ya ji an ambaci Allah ko bai son wani ci gaba ga addini, kuma ya fi kowa zagayawa da miyagun labarai kan addini. Ai kaji an kama malam wani a wuri kaza yana kaza, an kama kaza kaza, ustazan nan kai, ai ustazan nan gemin banza ne, ai su ne kan gaba wajen menene, wajen kaji in an ɗauka fira ta lalaci kan malaman addini shine kan gaba. Ana tsakar zagin malamai sai ka ce kai, amma kan ƴan ƙwallon nan su Messi ba su san Allah ba, sai ka ji ya ce kai, da Allah dai a bari, cin naman mutane ne, bai da kyau. Ko ba haka suke faɗi ba? Ni bari in tashi, kada Allah ya jefo mu da wani abu wurin nan wurin, saboda nan wurin dai cin nama kawai ake yi. Kuma yanzu fa aka gama da malamai tare da shi, shine ke da dogon harshe kan malamai. Wanda Imamu Ahli Sunna wal Jama'a as-sabiru tahta al-mihna ya ce idan ka ji mutum ya faifaye zagin malamai, to ka tuhumce shi cewa zindiki ne. Zindiki su ne munafukai, ko cikin munafukai waɗanda aka halatta a yaƙe su. Jahidul kuffara wal munafiqin wagluz alaihim. Bancin fa an yaƙe su kuma a tsaurara a kansu, haka Allah ya ce. To irin waɗannan munafukan ne. To nan Imam Ahmad ya categorizing nashi, ya ce idan ka ji mutum ya faifaye, to ka sa shi wannan gefen. Domin shi Allah madaukakin sarki cewa yake yi, inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama, waɗanda suke tsoron Allah. Kuma sai aka yi amfani da innama. Makaranta larabci sun san matsayin innama, adatu khasrin ce. To amma a nan ta zo ne ba don ta yi khasarin ba, domin ta nuna a galibiya cewa mafi yawa lokaci waɗanda za ka samu suna tsoron Allah su ne malamai. Cikin al'umma sun fi kowa tsoron Allah. Sai ya ce kai, malamai yanzu duka sun lalace. La haula wala quwwata illa billah. Da zaka ce malam wani ya lalace da sauƙi ko bisa ka game kai jam'i. To yana daga cikin siffa ta munafukai. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. To Allah madaukakin sarki ya bayyana yanda suke. Idan sun zo ga mu'minai za su ce su yi imani. Sa'annan suna da wasu majalisu waɗanda suke keɓantacci, su kaɗai ke zama cikin waɗannan majalisun. To idan sun haɗu a cikin waɗannan majalisun kuma sai su riƙa bayyana ma juna tarayyarsu cewa inna ma'akum, muna fa tare da ku.
Duka abin da kuka ji muna yi cikin waɗancan, a tashi mu shiga gabo sahun sallah ana ihdinas siratal mustaqim sirat, wallahi innama nahnu mustahzi'un, izgili ne kurun muke musu. Duka sallar da kuka ji muna faɗi za mu yi, wallahi izgili ne. In mun tashi mun ce za mu taimaka ma addini kaza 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 kaza, ba da gaske muke ba, ba taimakon muke yi ba. Mu taimaka ma addinin, menene matsayin addini a gurin mu? Don haka ba taimakon addini muke ba, ba mu son addini, ba mu ƙaunar mai ƙaunar addini ba. A wani lokaci munafukai suna zantawa tsakaninsu, sai wani sahabi daga cikin sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sauraro su, sai ya ji abin da suke faɗi. Sai ya kwaso wannan sirin ya tarar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya baiwa Annabi labari, ya ce ya Rasulullahi, ka ji fa abin da munafukai ke tattaunawa. Wallahi ina wucewa kunni na ya ji mini haka. Annabi ya ce a ji a kira shugabansu, dama an san su. Aka kira Abdullahi ibn Ubay, ya zo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ashe haka za ku yi? Ya ce ya Rasulullahi, wallahi tallahi ni ban kosan da an yi haka ba, ƙarya ce ake mana. Sahabin nan ya ce rayuwa ta taɓa ce saboda an ƙaryata ni. Ba gushe ba sai ga gaskatawa ta sauko daga Allah. Rantsuwa ce za su riƙa yi kurum, amma rantsuwa ta ƙarya. Abinda suke faɗi fa, la in raja'na ila al-madinati.
يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل ولله العزة ولرسوله ولكن المنافقين لا يعلمون.
Allah madaukakin sarki ya ce ya na cewa suke yi, la in raja'na ila al-madinati, lalle idan muka dawo garin Madina, muka dawo daga wannan yaƙin aka shigo garin Madina, to mai aukuwa za ta auku. Domin ku la yukhrijannal a'azzu minhal azal, mafi buwaya, mafi rinjaye, mafi ƙarfi za su fitar da mafi ƙasƙanci. Abdullahi bin Ubay ke faɗin haka. Wai abin da yake nufi su munafukai su ne mafi ƙarfi, shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam wa man ma'ahu su ne azal, la haula wala quwwata illa billah. A bakin Abdullahi bin Ubay, Annabi da na tare da shi su ne kaskantacci. To idan aka dawo garin Madina daga wannan yaƙin, to mafiya ƙarfi sai sun fitar da mafiya rauni. Wannan kuma ya faru ne saboda abin da ɗan Ubay yake dibi. A da can gabanin hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa Madina, Abdullahi bin Ubay yana ganin cewa shine wanda ya cancanci ya zama shugaba. Ƙabilolin Madina suna ƙoƙarin su naɗa shi ya kasance shugaba gare su. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya tsalkake su ga baki ɗayansu, ya kawo musu babban shugaba mafi adalci bisa ga kowane taliki daga cikin talikai, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya zo ya shugabance su. To wannan shugabancin na Annabi sai ya hana shugabancin ɗan Ubay. Wannan abin yana mishi zafi. Don haka kullum guri yake ina ma dai a ce an kore Annabi ya bar garin Madina. Shi dai garin kariyar nashi shugabanci a kore musulunci ga baki ɗaya. To shi na ya ga Annabi ya daɗe bai mutu ba, ko musulunci ya daɗe bai bar garin Madina ba. Shi na ya fara la yukhrijannal a'azzu minha al-azal. Mafi rinjaye, mafi buwaya, mafi ƙarfi za su fitar da mafi ƙasƙanci a cikin garin Madina. La haula wala quwwata illa billah. Shi ko Allah madaukakin sarki ya karantar da musulmi cewa duk yanda kafirai suka haɗa kai da munafukai, duk wani ƙullalliya da ake muku, kada hankalinku ya tashi matsawar kuna kai imani. Walillahi al'izzatu, girma da buwaya ga Allah yake, wali rasulihi, haka ma girma da buwaya ga manzon Allah suke, walil mu'minina, haka ma ga mu'minai, walakinnal munafiqina la ya'lamun.
Sai dai su munafukai ba su san haka ba. Girma yana cikin addinin Allah. Wallahi duk da mu musulmin yau, ƙasƙancin da muka gani a kanmu ba wani abu ba ne sai don mun saki addininmu. Da za mu riƙe addinin Allah da girma da matsayi, wallahi da haibanmu da ɗaukakanmu da kwarjininmu ya sake dawo muna. Alfaruk yana faɗi, inna kunna qauman azilla fa'azzana Allahu bil Islam. Da can mun kasance mutane wulaƙantacci, waɗanda Larabawa a cikin Bible ma suranta su ake yi da dutsen da magina suka rena. Ka kalli dutsen da za ka ɗauko ka ba magini yana gina laka, ya ce maka a bai buƙatar shi. Wani irin na ƙasashen dutse ne? To haka aka siffanta Larabawa: the stone which the builders rejected has become a cornerstone. Yau ya zama kamar zinari, yau ya zama kamar diamond, ya zama cornerstone, dutse mai amfani. Me yasa dutse ya amfani? Shine musulunci. To Larabawa a da can ba su da daraja a cikin al'umma. To Umar ya ce fa'azzana Allahu bil Islam, sai Allah ya ƙarfafa mu da musulunci. Yace idza zahabna naltamisu al-izzata min ghairihi zalalna. Idan ko muka je garin neman girma ga wani abu wanda ba musulunci ba, ya ce wallahi za mu kaskanta. Kuma kaskancin da muke fama da shi a yau kenan. Neman girma muke yi ga wani abu wanda ba musulunci ba. Wa ya isa ya taba mu idan muka rungumi kalmar Allah? Wa yake yi muna idan muka rungumi kalmar Allah? To sai gashi mun saki kalmar Allah, mun riƙe duniya da ƙawace-ƙawacen da suke cikin duniya. La haula wala quwwata illa billah. Har gashi yau Yahudu sun samu matsayi, sun samu girma a duniya, suna wulaƙantar da mu, suna cuta mana, suna aikata duk abin da suke so su aikata gare mu. To yau uwa musulmi, mu dawo ma Allah sai mu samu ɗaukakan mu. Su dai munafukai idan sun shigo cikin mu, mu tabbatar za su riƙa yi muna ƙarya da cewa sun yi imani. Idan sun koma a wuraren zamansu, za su riƙa ba da labari suna ma junansu wasici, inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un, mu masu izgili ne kuru. To shine Allah madaukakin sarki ya mayar musu da raddi. Yace in suke izgili ga musulmi ko? To su musulmi ba suke rama izgili ba. Wallahu yastahzi'u bihim.
الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون.
Allah madaukakin sarki ya ce Allahu yastahzi'u bihim. Allah shi yake rama izgili gare su. Shi yake yin izgili gare su. Mun karanta yanda Allah madaukakin sarki zai musu izgili ko? Sai an koro, an koro, an shigo, an fita, an shiga can, an fita nan, an tace kafirai daga musulmi. Sai munafukai su ga an bar su tare da musulmi. Sai su kama farin ciki suna murna, a to ai gashi a duniya mun hole, mun sha giya, mun yi menene, mun zalunci musulmi, mun ji daɗi, kuma ga mu lahira tare da su, an kora za muna aljanna. Sai a sako duhu. Idan an sako duhun, sai a sako wani haske, kowane mumini ya riƙa nashi haske. Wallahi wani zai kasance tamkar wata yana haskakawa saboda yawan imani. Wani kuma daga cikin musulmi hasken shi zai kasance kalilan, kamar yadda aka yi hawan siradi. Wani idan an tashi hawan siradi za a ba shi haske gwargwadon torchlight, wannan yana ɗan yadawa yana gani. Wancan siradi gada ce wadda take saman wuta, wanda babu ɗan adam wanda zai rage face sai ya wulga bisa wannan gadan. Ko mutane za su tsallake wannan gadan ne a gwargwadon ayyukansu. Ga ta gada ce mai sulbi yadda ka san siminti an zuba mishi guru. Sannan ga ta sililili, annabi ya ce hiya adaqqu min ash-sha'ri, ta fi gashi zama silili. Sannan ga kaifi, wa hiya ahaddu min as-sayfi, ta fi takobi kaifi. Sannan ga ta ba miƙe take ba, gashi ta gangaro.
Sa'annan kewaye da wuta akwai kalalib, wasu ƙugiyoyi janyo mutane suke. Annabi ya ce wallahi idan ƙugiya ta maro za ta janyo mutane waɗanda za su yi yawan gani ɗaya duka ta jefa su cikin wuta. Sa'annan ga tsananin duhu, mutum bai ganin koda tafin shi. Ga annabawa sun yi tsaye bakin siraɗi, mutane na wucewa. Annabi Musa ya yi manashi mutane, Allah ka tsare, Allahumma sallim, Allahumma sallim. Haka za a bi a wuce har a kawo ga Annabi Muhammad. Ga al'ummar Annabi dubu kan dubu an cika. Annabi na Allahumma sallim, Allahumma sallim, Allahumma sallim sallim, mutane na wucewa. Haka za a riƙa wucewa bisa gadan. Mutane za su wuce gwargwadon ayyukansu. Wanda a nan duniya idan aikin alkhairi ya tashi yana kan gaba, wallahi zai wuce kamar walƙiya. Walƙiya shine speed of light ko? Zai wuce with the speed of light 3 times 10 raised to the power of 8 meter per second. Abin da yafi komi sauri kenan ko? Haka zai wuce. Wani kuma zai wuce kamar wani irin dankwararren doki. Kun ga gudun ragewa yake yi ko? Wani kuma wallahi zai kama tafiya bangal bangal haka. Ƙugiya ta maro shi nan ta kusa ta kaɗa shi, sai ya sa ƙafa shi ya naɗe. Siraɗi na yankan shi, idan aka jawo shi nan ya jefa hannu, haka yake tayi, haka yake tayi. Da rarrafe da ƙyar ya tsallake siraɗi, yana tsallake siraɗi sai ya juya ya dibi siraɗi ya ce alhamdulillahi allazi najjani min hadha. Yana godiya ga Allah wanda ya kuɓutar da ni daga wannan. Gashi yayi yakur yakur ko ina, amma dai ya tsira ko? To su munafikai za a koro ga mu'minai sai an kawo bakin flyover ta shiga aljanna. Sa'annan nan ne za a rabewa. Sai su mu'minai su wuce, sai munafikai su koma wajen ɗauko haske. Ko da suka dawowa sai su ga an buga wani irin gini. Ginin na da ƙofa amma a can ciki ake buɗewa. Sai su kira masu imani da Allah ku zo ku kama muna mu buɗe. A nan na za su mayar musu da baƙaƙen maganganu. Su wuce munafukan su shiga cikin damuwa, izgili nau'i daban-daban. Na faɗin, ai da ma an ƙyale mu tare da kafirai tun can zubin farko mun halaka tare da su da yafi wannan. Muna ji kamar mun cimma daɗi ga aljanna muna hanguwa kuma a ta leƙo ta koma abin ba daɗi. La haula wala quwwata illa billah. Don haka su munafukai ku ƙyale su, Allah madaukakin sarki ya riga ya faɗi da su da uwayen gidansu, Allahu yastahzi'u bihim. Allah shi yake rama izgili, shi yake musu izgili a yinin kiyama. Waya mudduhum, kuma a nan duniya yana ƙarfafa su fi tughyanihim, a cikin tsallake iyakarsu, cikin ayyukansu na tsallake haddi, Allah madaukakin sarki yana ƙarfafa su. Ya amahun, suna ƙara ɗimuwa suna halaka. Shi yasa zaka ga kullum munafuncin suke suna samun ci gaba. Wani sai ce to gashi a da can sadda ana ta sallah da ni, muna cikin masallaci sallah ɗaya akai, ana ta azumi, ana ta ayyukan ibada, me ne zama? Amma yanzu da na komo ina biyar wane da wane da wane muna al'amuran mu, gashi nan mota nawa garan yanzu. Yanzu idan na tashi sai in kawai buga jirgi, in biya kuɗi, in je in shiga jirgi, in je China in sha iska, in je kaza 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 kaza. Ko ga su nan da ake faɗa addinin Allah ka taimako, Allah ka taimako, ya ƙi taimakon su har yau. Wane ya fi kowa fita masallaci, amma gashi nan faso ga kafa ba iyaka. Duk da tsofan babur ɗin, tsofan mashin ɗin ya kasa ya canza. Da haka ba wani taimako, yadda aka yi duniya haka za a yi lahira. Mun shiga motoci duniya kuma lahira mu ne aljanna. La haula wala quwwata illa billah. To kai mumini kada ka damu, ko da kaga suna munafuci suna ƙara samun jin daɗin duniya. Allah ya ce waya mudduhum fi tughyanihim ya'mahun, alƙawali ne daga gare shi. Za su yi munafucin zai ba su jin daɗin, amma kuma daga ƙarshe zai kama su. Shi yasa a suratul an'am Allah madaukakin sarki yake cewa falamma nasu ma zukiru bihi.
فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء.
Hatta idza farihu bima utu.
حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون.
Allah madaukakin sarki ya ce falamma nasu ma zukiru bihi. A sa'ilin da suka manta da abin da aka yi musu gargaɗi a kan shi, an kira su zuwa ga hanyar Allah safe, rana da mareci, an kira su rani da damana, amma kuma ba su karɓa kiran ba, sun manta. Sai ka ce waɗanda ba a taɓa karanta mu Alƙur'ani ba. To fatahna alaihim abwaaba kulli shay'in, sai muka buɗe musu ƙofofin komai, da sun aza hannu akan abu sai ya zama kuɗi. Duk inda suka sa kansu kuɗi ne, dukiya gaba dukiya baya. Sai su yi ta murna ko? Hatta idza farihu bima utu, har sai da suka yi murna, suka yi farin ciki da abin da aka ba su, suna kallon cewa dukiyarsu za ta kare su. To akhaznahum bagatatan, sai muka riƙe su kwatsam. Wallahi yana cikin tariyar dukiyar, kwatsam sai mutuwa ta zo mishi. Kana zaune sai a ce maka ai Alhaji wani na can bashi. Da ka zo ka ga lokacin mutuwan shi, ka ga yanda yake, wallahi da baka yi gurin ka riƙa dukiyar ba. Wallahi wani sai an rufe ƙofa. Mummunar mutuwa ce. Akwai wanda idan mutuwar ta zo ma zai riƙa zage-zage. Daga ji dai ka san da cewa babu alamar rahama. Wasu ubansu ya mutu, an zo ana musu kace kai dai bariwa ne, mu ba mu san abin da wani ka aikatawa ba. Wallahi lokacin da mutuwa ta zo mishi, mu ba mu taɓa ganin hirgita irin wannan lokacin ba. Sai da muka rufe ɗaki, aka kunna abubuwan sauti, ƙara ta yawa saboda kada makwabta su ji. To haka Allah zai damƙa shi kwatsam, yana buɗe idon shi sai waye gari a cikin kabari, mala'iku na mishi tambaya bai sani ba. Fa izahum mublisun, sai ga su suna waɗanda ake ƙurewa a cikin kabari. Tun a cikin kabari azaba ta fara. Ƙyanƙyashen da idan aka ɗauko ƙwara ɗaya aka kawo a duniya zai ƙona duniya da abin da ke cikinta, irin shi ne zai kwanta a kan shi cikin kabari. Wallahi matajin shi, filon shi da yake aza kan shi na wutan jahannama ne. Yana kwance ne a bisa wuta, ba dare ba rana, kwance ki a bisa wuta har kiyama ta tsayi. Sai ka duba wanda ya mutu shekara 1000 da suka wuce, yanzu haka yana nan fa ana mishi azabar, ko ba za a gushe ba ana yi har kiyama ta tsayi. Wanda ya mutu a yau shi ma a haka, ko ba za a gushe yana wannan azabar ba. Sa'an nan ana busa a cikin ƙafo suna miƙewa su ga irin azabar da Allah Maɗaukakin sarki ya yi tanadi a farfajiyan kiyama, sai su mamanta da azabar kabari, su ga kamar wasa ce. Sai su ce man ba asana min markadina, wa ya tayar da mu daga baccinmu? Sai su manta ma daga azaba suka fito, su ɗauka ma bacci ne suke yi. La haula wala quwwata illa billah. Don shi ne Allah madaukakin sarki a suratu Ali Imran yake cewa wala yahsabanna allazina kafaru annama numli lahum.
ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم إنما نملي لهم ليزدادوا إثما ولهم عذاب مهين.
Allah madaukakin sarki ya ce wala yahsabanna allazina kafaru, waɗannan da suka kafurce kada su yi zato annama numli lahum khairul li anfusihim, cewa abin da muke musu talala da shi muke ba su na dukiya, kada su zaci cewa alkhairi ne gare su. Innama numli lahum liyazdadu isma. Allah madaukakin sarki ya ce mune musu wannan talalan ne, muna ba su abin da suke so na jin daɗin duniya, liyazdadu isma, domin su ƙara aikata wani zunubi.
Wallahi dariya ce Allah ke musu, adashe ne na zunubi ake musu. Akwai ranan kwasan wannan adashen. La haula wala quwwata illa billah. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allaha la yumli lizalimi. Allah madaukakin sarki yana yin talala ga azzalimi, ya ƙyale shi yayi ta jin daɗi. Wani ya wayi gari ya shekara bai ciyo ba, ya maida ta biyu ko ciyo bai ba, ya maida ta uku ko tari bai ba, ya maida ta huɗu a haka. Duka kasuwancin shi kullum riba yake samu, rayuwa tana tafiya cikin jin daɗi, kuma sai daɗa saba ma Allah yake yi. Hatta idza akazahu lam yuflitu, har sai ran da Allah ya tashi kama shi, to wallahi idan Allah ya damƙe shi bai kucewa. Abin nan ne da Hausawa suke faɗin talala mai kamar saki daga nesa, kamar an ƙyale shi ne, amma ran da ya kai bakin iyaka zai gane cewa ɗaure yake, domin ko zai gamu da abin da ake ma gudu a haɗu da shi. Azaba ce wadda ba ta da ƙarshe kuma wadda ba ta da tamka. Wallahi za a riƙe mishi azaba ta safe daban, ta dare daban, kuma kullum azabar hauhawa take, kaman farashin kayayyaki a Najeriya ko kullum safe aka wayi gari azaban hauhawa take yi. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Dan shi ne kai mumini idan kaga kana yawan bautar Allah, amma kuma sai kaga musibu ba za su guce gare ka ba ko, sai kaga ka wayi gari wannan matsalan ta zo maka, ba a kammala ta ba kuma sai ka ji wata matsala can. Kada ka damu. Jahili zai riƙa faɗin kaiwa ne, ai gashi nan sallan kawai yake ta yi kullun cikin sallah kamar kamboli, amma kuma gashi nan har yau bai fita cikin talaucin da yake ciki ba ko? Haka suke faɗi, har yau gashi nan cikin talauci, a ragga ya yi mishi yawa, menene da makamantansu. Kada ka damu. Wallahi Allah Maɗaukakin sarki ba don bai son ka ba ne maka haka. Akwai abin da Allah Maɗaukakin sarki yake nufi da kai. Domin ku Annabi sallallahu alaihi wasallam babu wata halitta da Allah Maɗaukakin sarki ke so tamkashi, ko babu halitta mai matsayi ga Allah tamkar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma yana a littafin Sahihu Targhib, wallahi Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa cin abinci sau biyu ga yini yana ƙoshi ba har ya bar duniya. Ya ci abinci da safe ya ƙoshi, marece ya ci ya ƙoshi, bai taɓa yi ba har ya bar duniya. Sannan iyalan shi ba su taɓa jera jennai biyu suna ƙoshi da gurasa ta sha'ir ba. La haula wala quwwata illa billah. Duk da wannan tire da ake kawowa abinci cikin tire ko? Domin a girmama mutum sai a sa cikin tire a kawo a aji, mai gida ya dawo za a aji a karama. Wallahi Annabi bai taɓa ci cikin tire ba. Wanda ya sa shi ma Abu Hurairah ya ce wallahi shi ma ba zai taɓa ci cikin tiren ba. Wanda ya sa Dan Fodiyo ya ce to tunda dai Annabi bai taɓa yi ba bid'a ne, yana cikin Ihya'us Sunna. La haula wala quwwata illa billah. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa inna azmal jaza'i ma'a izamil bala. Lalle girman ladan da bawa ke samu a gobe kiyama, irin miloniyan da zaka zamo a gobe kiyama, yawan gidajen da zaka mallaka, yawan motocin da zaka mallaka da jiragen da zaka mallaka a cikin aljanna, yara ta ne ga yawan jarabawar da Allah ya kawo maka a nan duniya. Wanda yafi kowa ciwo, yafi kowa samun matsala a kasuwanci, yafi kowa samun matsala a cikin rayuwa, idan ya fito wancan tasgaron ya fada cikin wannan, to wallahi su ne miliyoniyoyi a yinin kiyama. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah ta'ala idza ahabba qauman ibtalahu. Allah madaukakin sarki idan yana son bayi to jarabta sai yake yi, bai ƙyale su, zai riƙa jarabtar su. Faman radiya falahu rida, wanda ya yarda da jarabawar Allah to yana da yarda daga Allah. Wanda kuma ya fushi fa falahu sukhut, sai fushi Allah ya tabbata gare shi. Idan Allah ya kawo maka jarabawa ka aminta ka yarda da jarabawa ce daga Allah, To sai Allah madaukakin sarki ya yarda da kai. Kuma akwai lokacin da zai ɗauke jarabawan. Don shi na saba annabi ko talauci ko ciwo ko wata matsala ta rayuwa ba su taɓa sakewa sun kai raki ba. Duk abin da ya faru gare su za su mayar ma Allah ne. Wallahi akwai talakan da ya yi lokacin annabi. Wata rana ya zo wajen annabi ya ce, ya Rasulallahi, ina cikin buƙata, ka bani kuɗi. Annabi ya ɗiba ya bashi. Ya sake dawowa gobe ya ce, ya Rasulallahi, ka bani kuɗi fa. Annabi ya ɗiba ya bashi. Gobe ya sake dawowa, annabi ya ce, wallahi yau ka zo ka tarar da ni ba kuɗi ga hannuna, amma wani ina maka wa'azi. Ya yi mishi wa'azi, ya nuna mishi talaucin nan fa ba don Allah bai son shi ba ne. Ya ce, ya Rasulallahi, wannan wa'azin ya kama zuciyata, kuma na ɗaukar ma Allah alƙawalin daga yau ba zan kuma roƙon kowa ba har duniya ta ƙare. Wallahi ko haka ya faru. Abubakar As-Siddiq aka samu dukiya mai yawa ta Baitul Mal, yasa aka rarraba saura nashi kaso, aka miƙa mishi nashi kaso, ce ba zai amsa ba. Yace ai in dai ba aiki zai yi ya samu ba, ko kyauta shi bai da buƙata. Umar Al-Faruq ya zo, shi ma aka tara dukiyar aka bashi, ya ce wallahi ba zan karɓa ba, na ɗauka min manzon Allah alƙawari. Ka karɓi wannan dukiyar mana, ya ce wallahi ba zan karɓa ba. Umar ya ce to a tara mini manyan sahabbai. Aka tara, ya ce to wannan dukiya ta wane ce, na bashi ya ce ba zai karɓa ba, don haka ku zama shaida a gobe kiyama. Kada Allah ya kama ni da na cinye haƙƙin shi. A mai da abin a cikin Baitul Mal. Cikin sahabbai akwai wanda duk da bulalar shi ta faɗi yana bisa abin hawa, ba zai roƙe ka ya ce wane ɗauko min ita ba, a jarabawa ce daga Allah, zai jido ya ɗauki bulalar shi sa'an nan ya sake koma bisa abin hawa ya wuce. Yana cikin Sunanu Abi Dawud. Don haka su duk abin da Allah Maɗaukakin sarki ya kawo musu sun yarda daga wurin Allah yake. La haula wala quwwata illa billah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ashaddun nasi bala al-anbiya thumma al-amsal fal amsal. Mafi tsananin bala'i waɗanda Allah ke kwankwado ma jarabawa a cikin ƙasa su ne annabawa. Ka kusan ya fi su annabawa ko? Amma su yafi yawan jarabta. Sai a dibi abin da kake so cikin rayuwarka sai a riƙa jarabta ka cikin shi. Annabi Nuhu an jarabce shi da ɗan shi ko? Gashi ya yi jirgi ya tsiratar da bayan Allah da yawa, amma kuma ga ɗan shi can cikin ruwa zai halaka. Kuma yana ji dole ya ƙyale, yana ji yana gani. La haula wala quwwata illa billah. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kuma ina ɗan yake, kowa na son ya samu ɗa wanda zai gadon shi ko? Har ma wasu ‘yan baya abin da suke ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam al'abtar, mai yankakken baya, idan ya mutu ba zai samu mai gadon shi ba, kuma in ya cika ya haifi ɗan. Annabi na son ya haihu ɗin, amma ko babu haihuwar. ‘Ya'yan shi mata ne, babu wani ɗa namiji wanda zai gadon shi. Sai ga shi matashi ko kuma baiwashi Mariya Alkibtiya ta haifar mishi ɗan ɗa wanda ya sanya ma ɗan ɗan suna Annabi Ibrahim, Khalilur Rahman ko? Sunan Khalilur Rahman. Amma sai gashi tun yana shan nono, tun yana ƙarami Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi rai shi. Rayuwar Annabi ta ɓaci. Har ya rungumi Ibrahim ya kasa ya daure, mu dubi juriya irin ta Annabi Muhammad. Amma wallahi sai da hawayen Annabi suka riƙa kwararuwa suna zuba ga jikin Ibrahim. Annabi ya ce, ya Ibrahim, mun yi baƙin ciki ga mutuwanka. To amma sai dai ba za mu faɗi kowace irin kalma ba sai abin da Allah ya yarda. Mu kalli irin yanda ake ma Annabi a rayuwar shi. A lokacin yaƙin Uhud an kare haure Annabi, an ji mishi rauni, an yi mishi roci. Mu dubi irin wahalhalun da ya ɗauka wajen kiran mutane ga hanyar Allah, ko mu dubi irin wahalhalun da sahabban shi suka ɗauka. Ina su Bilal, wanda ake miƙa shi ga yaren Makka su riƙa yawo da shi suna ce mishi mahaukaci suna jifa. Gashi an sanya mishi wani sulke na ƙarfe cikin tsananin zafin rana. La haula wala quwwata illa billah.
Amma wannan bai sa ya ji cewa Allah bai son shi ba. Wallahi cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wanda ake kira Khabbab bin al-Art, wanda yana cikin waɗanda suka wahala a garin Makka. Musamman Habbab, irin ƙarfen nan da ake gashin nama, wanda masu suyan nama ke gashi suna sayarwa akan hanya, wallahi bisa irin shi aka kwantar da shi, sai da bayan shi ya soyu saboda tsananin rashin imani. Yana da wata mata wadda ita ce uwar gidan shi, waton ba matan aure ba, kamar bawanta ne. An fahimce da nake nufi? Bawanta ne. To wannan matar tana tsananin ƙin musulunci, tana kuma tsananin ƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da aka kai mata labarin Khabbabu ya musulunta, rayuwarta ta ɓaci. Gashi makeri ne, sai ta ci mishi inda yake kira. An sa ƙarfe yayi jajir a cikin wuta, tana ɗauka wannan ƙarfen kawai sai ta azame shi bisa maɗiga, tsakiyar kai. Sai da ƙarfen nan ya huce a bisa kan Habbabu. Duka don me? Don ya ce Allah ɗaya ne kawai. Waɗannan fa musulmin farko ne, ka ji yadda Allah ya musu. Don haka kai ma duk abin da kaga ka haɗu da shi kai haƙuri, ba gare ka faro ba. Shi kuma Allah Maɗaukakin sarki da ya tashi rama mata, ya tashi rama mishi. Wallahu Allahu yastahzi'u bihim ko? Sai Allah ya mata ramuwa ta izgili. Ita kuma sai ta yi wani irin maruru saman kai. Ya kasance har ma kamar ta fara taɓuwa. Ta shiga cikin damuwa, ya za a yi duka malaman da ta je bokaye su ce mata sai ya mata sakiya. Don haka sai aka kama Khabbab ya sa ƙarfi a cikin wuta sai da ya zafi sa ne mata sakiya da shi. Kun ga Allah Maɗaukakin sarki ya ƙwata mishi haƙƙin shi ko? To haka sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka wayi gari cikin wahala. Don haka duk abin da kaga Yahudu ko kaga wani ɗan duniya ya samu na al'amarin duniya, kada ya ɗaukan maka hankali. Wallahi ba don Allah bai son musulmi ba ne ya ba su cikin halin da suke ciki ba. Mafi yawa ma za ka ga waɗanda suka fi talauci, waɗanda suka fi shiga cikin matsaloli, su ne mutanen kirki ko? Ko a cikin al'umma yau za ka tarar da cewa waɗanda suka fi kowa rashin gata su ne waɗanda suka fi kowa riƙon addini. Balle ma ne na kusan tashin duniya, waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce arzikin zai ƙwace shi sai ya riƙa miƙa ma mutanen da ba su cancance shi ba. La taqumu sa'atu hatta yakuna as'adun nasi luka abni luka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duniya ba za ta tashi ba sai ya kasance mafi arzikin mutane shine wulakantacce wanda ya gaji wulakanci. Su ne za su zama majority na masu hali. Ba na ce duk mai hali a haka yake ba, a'a, mafi yawan waɗanda za su samu dukiya a ƙarshen lokaci ire-iren waɗannan mutanen ne. Sai ka diba ko a mataki na ƙasa, waɗanne ƙasashe ne yau suke matsayin manyan ƙasashen duniya? Sai ka dibi security seat na Majalisar Ɗinkin Duniya ko? Sai ka samu permanent members ɗin ƙasashe biyar ne. Waɗanne ƙasashe ne? Babu ƙasar musulmi ko ɗaya a ciki. Ƙasa ta farko, United States of America, USA, ita ce cibiyar kafirci na duniya. Ita ce ƙasar da fadar Iblis take ciki ko? Hadisin Jabir bin Abdullahi, wanda Annabi ke cewa duk gari ya waye sai Iblis ya tara 'ya'yan shi, sun je sun yi fareti gaban shi, ya tura su su yi barna. To ina ne fada shi inda yake tara su su je su yi wannan? A ƙasar America ne, ƙasar Florida, inda wani guri da ake kira Bermuda Triangle, wadda manzon Allah ya ce kuma fadar ta Iblis da karagashi ta mulki alal ma'i, tana akan ruwa. Wani lokaci kila zan samu dama ya zan yi bayani cikakke game da wannan Bermuda Triangle din. Mutane za su ji matsayin wannan gurin. Cikin ƙasan Florida ne tun shekara kusan 150 da suka wuce. Idan ka kora tarihi ka ji irin abubuwan da ke faruwa a ciki da ko bayanan malaman kimiyya.
Da sauran malamai na duniya dangane da wannan gurin. To cibiya ce ta Iblis, fadar Iblis. USA tana daga cikin masu permanent seat, permanent members na security na nufin abin nan, security state na Majalisar Ɗinkin Duniya. Bugu da ƙari akwai United Kingdom. Kowa ya san Ingila abin da take ciki ko? Ba ƙasa ce ta musulunci ba. Bugu da ƙari akwai ƙasar Faransa. Faransa ƙasar musulunci ce? To haka suke duka ƙasashen su China duka ba ƙasashen musulunci ba ne. Kafuran China sun yawan musulmin duniya. Kafuran China sun yawan musulmin duniya ga ƙididdiga ta yau wadda suka ɗauko. Iyakar kasancewa ta ba ƙasar musulunci ba. La haula wala quwwata illa billah. To haka ne zaka tarar da cewa duka waɗanda kake gani masu wata ɗaukaka a doron ƙasa sai ka tarar da cewa ba musulmi ba ne ko? Kuma ko musulmi ne zaka tarar da cewa da yawa cikin masu ɗaukaka sai ka tarar da ba mutanen kirki ba ne. Don shi ne ake buɗe baki a ce Islam is a religion without men. Duka yawan masu kuɗin da ke ga musulunci ƙalilan ne daga cikinsu ke iya aikin Allah. Yawa yawan su duka ba dukiya ce ta Allah ba ko? Ba dukiya ce da ake ƙoƙarin taimaka ma addini ba. To sai dai su ma kansu talakawan kada a manta, jiya mun karanta wani hadisi na talakawan garin Madina waɗanda ake kira ƙurra'u. Su ma ba su bar aikin addini dole sai ga masu kuɗi ba, za su je idan gari ya waye su yau itace, su zo su sayar da itacen su ɗibi kuɗi su ce ga sunan a ciyar da sojojin Allah ahlus suffa. Don haka shi ma talaka yana da tashi gudunmuwa da zai iya ba addini. To haka al'amari yake. Akwai sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da dama irin su Mus'ab bin Umair, wanda da ce yana cikin samarin garin Makka waɗanda sun fi kowa jin daɗi, sun fi kowa gata. Wallahi inda Mus'ab ma ya zo ya zauna ya ɗaga samarin garin Makka har ma koko ake domin a zo a zauna gurin. Kai idan aka ce ka taɓa zama tare da Mus'ab wuri ɗaya, wai kana cikin wayayi haɗaɗɗun samari. To sai gashi ya musulunta, ya dawo yana ɓoyen musulunci. Can wani ya hango shi yana sallah, kun sa akwai matsayi gumta ko? Sai ya ruga ya faɗa ma uwar shi ga ɗanki can ya halaka, na same shi yana duke-duken nan da Muhammad ke yi. Tai tai Mus'ab ya daina wannan addini ya daina. Tasa aka kama shi aka ɗaure shi. Daga baya sulali aka yi hijira da shi zuwa ƙasar Habasha. Tafiyar da aka yi cikin tsanani. Daga baya suka sake dawowa. Wallahi ɗaya daga cikin sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce talaucin da ya biyo baya ga Mus'ab inda ba mai imani ba ne da ba zai iya jure wannan talaucin ba. Sai da ya koma kana kyamar ka zauna tare da Mus'ab, jikin shi salinta yake kamar salintan maciji. Wallahi ba kirkirwa ne ba. Jikin shi salinta yake saboda talauci. Talauci ya mai kauci, ya zamo har salinta yake salintan talauci, ‘yan uwa musulmi. Amma wallahi bai bar addinin Allah ba. Ya ji aka yaƙi da shi, Allah Maɗaukakin sarki ya albarkace shi da yin shahada. To yanzu ina talaucin yake? Suna can ƙarƙashin al'arshin Allah, cikin fitillu can ake aje shahidai su kwana in dare yayi. Idan gari ya waye kuma cikin jet jet na aljanna can ake zagayawa da su. Kai ku ga kanan cikin wahala cikin Najeriya ko? Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Don haka akwai irin waɗannan sahabban da suka wahala. To idan ko ka san da cewa sahabbai sun wahala, shi kan shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wahala. Sa'annan kafiran lokacin Annabi sun samu ni'ima da ɗaukaka ta duniya mai yawa. To ashe kada ka yi mamaki don kaga wani kafiri Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauko wani abu na duniya ya bashi ko? Sannan kada ka yi mamaki don kaga Allah Maɗaukakin sarki ya hana ma wani babban malami dukiya, kaga malamin cikin talauci.
Allah Maɗaukakin sarki ya yi ma malamin haka ne fa ba don bai son shi ba ne. Haka ma wancan mai kuɗin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba dukiyar kuma Allah ya ba shi ne ba don ya fi son shi da kowa ba. A'a, Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi ne domin ya jarabta shi. Ba wata musiba da za ta afko ma musulmi duk da ƙaya ya taka fashi ta kasance kafara da zunubin shi. Don haka bawa ba zai gushi Allah na jarabta shi ba, yana karkare mishi zunubai har sai ya waye gari idan ya je kiyama bai da zunubai ga baki ɗaya. Sai ya tambaya, ya Allah, ina zunubi na kaza? A ce ai rashin lafiyar da ka taba yi a rana kaza an karkare zunubi miliyan 2. Haka ma wata ƙaya da ka taka ran nan rayuwa ka ta ɓaci, kai zaune kana jin ciwo, shi ma an karkare zunubi 100,000. Wata rana da ka taba shiga wata matsala, ka waye gari yarinya ba lafiya, kana fitowa waje wajen neman abin da za a je a bata magani, sai ‘yan NEPA suka tare ka ko sun zo yankan wuta, ka duka kana zufa cikin tashin hankali, kuma sai ka ji kururuwa can cikin gida, yara suna kuka, sauran yaran ba abinci, ka shiga cikin tashin hankali, kana ba ‘yan nefan haƙuri, kuma ga mai bin ka bashi ya zo ya tsaye da ‘yan sanda ko? To rayuwa ta ɓace, ka shiga cikin ƙullin rayuwa, to an karkare zunubi miliyan 5. Sai ka waye gari zunuban ga baki ɗaya sun ƙare. Sai Allah maɗaukin sarki ce to shi ka wannan bai da zunubi, sai a kwasa a ta tafiya zuwa aljanna. Shi ko wancan da ya ta aikata zunuban ana ta bashi jin daɗi ba, sai waye gari zunuban na nan na ta taruwa. Ko da yake zuwa lahira ya diba littafin aiki ne, ya ga irin abin da ke ciki, da ire-iren su kama faɗin ma li hadhal kitab la yugadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Wai mun samu wannan littafin duk da ɗan laifin can da na taɓa laɓewa, ɗan ƙaramin laifi na aikata, gashi sai da aka rubuta. Wa wajadu ma amilu hadira, su samu duk saban da suka yi gashi Allah ya gabato musu, ba a shafe ko guda ba. Don haka kada ka yi murna da cewa ba ka da wani laifi. Kada ka yi murna da cewa Allah bai jarabta ka da kowace irin jarabawa. Cikin mata Annabi sallallahu alaihi wasallam, wata rana akwai wata mata wadda ta zo ana magana cewa Annabi zai aure ta, shi na matan ka ba Annabi labari. Ka ce ai ya Rasulullahi, ya ku kamata ka aure wanci. Wance kuma eh, su kuma dabara ce suke don kada Annabi aure ta. Kaga wancan nan mata kirki ce, wallahi takan kwashe shekara 5 6 bata yi ƙarshen lafiya kowace iri ba. Annabi ya ce ta shekara 5 ce, to shi kan mumini yusabu, rashin lafiya yake yi yana samun matsala, don haka ba mata kirki bace, ban so. Dama abin da suke nema kenan, su hana auren, sai suka gitta da cewa ba ta ciwo. Don haka idan ka ji mutum bai ciwo bai samun matsala ma aibi ne gare shi a musulunci. Allah madaukakin sarki ya taimake mu.
Allah ya saka malam da mafificin alkhairi ya kuma ba mu ikon aiki da abin da aka karanta. Mai wannan tambaya yake cewa, malam, idan musulmi ya zalunci musulmi, idan aka je lahira za a ɗibi ladan shi a sa ma wanda ya zalunta. To idan kafiri ya zalunci musulmi, in aka je lahira tun da shi baya da lada, da me za a biya musulmin?
Allah shine mafi sanin abin da zai yi amfani da shi ya biya musulmi, amma dai lalle ne sai an biya musulmi. An fahimci wannan? Lalle ne Allah madaukakin sarki zai yi hukunci, kuma hukunci na adalci. Za a biya duk wanda aka zalunta. Idan kafiri ya zalunce shi, akwai yanda Allah zai yi ya biya shi. Shine ko mafi sani ga yanda zai yi.
Me wanda yake cewa, malam, wai me hukuncin masu fatawar cewa idan baka da halin kula da mata fiye da ɗaya, to baya halatta ka auri mata fiye da ɗaya?
Sannan kuma baya halatta ka haifi yara fiye da waɗanda ba ka iya ɗaukar lalurarsu. Shin malam, ko wannan yana cikin dasisar Yahudawa ko yaya abin yake?
To da yake muna da ƙurarren lokaci, sai a sa wannan tambayar ta kasance ita kaɗai za a bayani gare ta gobe, sai zamanto gobe mu ƙara karatu da wuri, sai za a yi bayani cikakke game da wannan matsalar.
Me wannan yake cewa, malam.